Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 66 na yau January 23, 2023 a Hausa Novels TV. Balaraba zai juya sai kuma ya tsinci kansa a son kallon haka. Ya kuma tuno videos da hotunan da ya kalla jiya na group. Take ya ji wani yanayi gaban wandonsa kuma ya ƙarasa katon. Hafiz ya taso yana murmushi ya zo gare shi ya rungume shi. "Welcome, my friend." Balarabe dai ya yi kamar statue, ya kasa motsi. Daga nan kuma sai suka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Hafiz ya ɗaga murya ya ce, "Who is that?" "Karima ce, ya aka yi? Ka buɗe mana." Cikin tsaki ya buɗe ƙofar. Karima ta rinƙa yi ma Hafiz magana tana satar kallon Balarabe. Dama actually cewa zan yi, me za a kawo ma abokin naka? Hafiz ya juya ga Balarabe yana murmushi. "Dear, me za a kawo ma?" Balarabe ya daure ya yi ma Karima murmushi ya ce, "Ko me ya zo ranki is okay, ƙanwata." Karima ta juya ta tafi ba tare da Hafiz ya kulle ƙofa ba, ya dawo ga Balarabe ya manne jikinsa da nasa yana shinshina daɗin ƙamshin turarensa. "Dear, you look so cute. I just like it." Tunanin Balarabe ya gama kwancewa, tsigar jikinsa duk ta tashi, ga wani zafi da mararsa ke masa gami da tsananin sha'awa da ya soma taso masa. Nan da nan ya ji gumi yana neman keto masa, alhali kuwa ɗakin da AC. Hafiz ya toshe masa baki yana tsotsa a hankali a hankali. Sun ɗau kamar minti 5 a haka kafin ya fara ɓalla botiran jikinsa ya soma tsotson nipples ɗinsa. Nan da nan dukkaninsu suka fara sakin wani ƙaƙƙarfan numfashi. A wannan halin ne Hafiz ya riƙa jansa zuwa gado har izuwa sanda suka faɗa. Tuni hankalinsu gaba ɗaya ya gushe. Balarabe ya manta da ya fa zo ne ya yi ma Hafiz complain akan sashi a group da ya yi. A hankali Hafiz ya cire masa rigarsa yana lasar ko'ina a jikinsa, specifically abdominals ɗinsa. "My darling, you are just looking hot. I just love it." Yana lasarsa yana sambatu har ya zuwa sanda ya zage wandonsa gaba ɗaya. Jibgegiyar burarsa ta bayyana turus. Wani kiɗimewa da Hafiz ya yi ya kama tsotsarta. Balarabe ya ji kamar baya duniyar saboda tsabar daɗi. Bai san sanda ya fara sambatu ba, shi ma ya fara mayar masa da martani. "I love you too. Osh, don't stop." Ita kuwa Karima ta soya indomie da ƙwai, ita kanta tana mamakin yadda take ɗauki a kan Balarabe. Ta ɗaura a plate ta taho a cikin sauri tana cewa, "Yanzu ma zan ƙara ganinsa." Gashi kuma ba su kulle ƙofa ba, wani irin gamo Karima za ta yi? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Mu ci gaba a cikin hikayar Suraj. Daga nan wasu al'amura suka afku ga Suraj wanda su ma za su shiga jerin al'amuran da ba za shi manta da su ba. Baya taɓa manta wata rana ya dawo daga junction na Cikaji wajen waɗansu abokansa da suka haɗu wajen rubuta exams na NECO. Yana tafiya domin dawowa gida wani yaro ya tare shi ya tsaya. A tunaninsa ya manta da wani abu ne a inda ya zauna, a'a sai ya ga yaron ya miƙa masa takarda. "Wata mace ce ta ce in baka." "Wata mace?" Ya ce da mamaki. "Eh, wata mace." "Ina take to?" Yaron ya nuna da hannunsa sai ya dakata. "A, ta tafi kenan, ko da yake ma ban ga fuskarta ba, ta sa niƙab. Ta hannunta dai na gane fara ce." "Ok," kawai ya ce ya yi masa godiya ya karɓa ya tafi. Bai buɗe ba a sannan ya ce bari ya je gida ya karanta a natse, don haka ya ƙarasa gida cikin kwanciyar hankali, rashin sanin abin da ke cikin takarda. Lokacin da ya dawo gida ya tarar da Sabuwa tana hutawa tsakar gida da ‘yarta Safariya. "Sannu da hutawa, yauwa Surajo, an dawo lafiya?" "Lafiya lau." Ya wuce ɗakin.
Haka takan amsa cikin girmamawa tunda Suraj bai san me ke ranta ba. Lokacin da ya faɗa matalaucin ɗakin nasa da ba komai sai 'yar tabarmar kwana, gefe ɗan man shafawa da figaggen brush, sai 'yan kayan sawa da ba za su zarce kala uku ba, su ma ɗin ba masu kyau ba, sai ɗan silifas ɗinsa na Madina na zuwa sallar Juma'a. Ya faɗa kan tabarmar, ya kunna 'yar ƙaramar flash ɗinsa, ya ɗauko takardar ya soma karantawa. Kamar haka: Labari ya ishe ni, ya kai wannan saurayi, cewar Suraj yana daga cikin samarin Nur, samarin da labarinsu yake kala ɗaya. Ya kasance da kamannin da muke buƙata da siffofinsa da horoscope ɗinsa, sai dai ta ya za a yi mu same shi? Wannan shi ne kaɗan daga zantuttukan da na ji daga wajen 'yan uwana a kanka, ya kai Suraj. Kai sani cewa, ya kai Suraj, akwai wani al'amari da zai faru a rayuwarka a nan gaba, wanda ba ni da assurance mai hatsari ne ko kuma mai muhimmanci. Amma na yi ma alƙawari a sanda na ji wani abu makamancin wannan kuma wanda yake ɗauke da ƙarin bayani, a shirye nake na sanar da kai. Saƙo daga Aisha Usman. Suraj ya tsaya sororo, me hakan yake nufi? Mu gaba a cikin kashi na 67 na gobe January 24, 2022.